Amma kuma ba za mu manta da sa ƙasan mu cikin addu'a ba. Waɗannan 'yan ta'adda da suke tare mutane, su kama, su yanka, su yi ta'addanci, yanzu sun kai bayan sun kama mutane an biya kuɗin fansa, a je an su mutum kuma sai su koma su kashe shi. Wannan ta'addanci da suke, mu ci gaba da sa su cikin addu'a cewa muna roƙon Allah, wanda sun ka samu baƙin ciki, Allah ya sa su baƙin ciki, wanda sun ka samu cikin damuwa, Allah ya sa su cikin damuwa. Miyagun shugabanni waɗanda annan sun ƙaƙaba wa mutane musiba da gangan, ku diba rashin imanin gwamnatin Najeriya. Tsakaninku da Allah, yanzu da tsadan mai mutum zai ji ko da tsadar abinci? Ku haɗa min wanda ka cewa yana yaƙi da matsalar tsaro, sannan kuma ya zo ya ƙaƙaba wa mutane wannan tsadar rayuwa, kuma ya ce sun yake ai nasara. Muna roƙon Allah ya taimaki talakawan arewacin Najeriya, Allah ya ba su nasarori ga abubuwansu. Abin da ya kamata ku sani, ɗan ta'adda Bello Turji mutuwa ta zo bi iznillahi. Abubuwan da annan suna faruwa, bi iznillahi mutuwa ta zo. Wato ya ga an kai shi ga bango, mutuwa ta zo mai. Don shi ne duk inda an ka nuna Bello Turji, abin da naka ci marigayi.